Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Kuskuren waye kashi na 37. Tsaye take a kicin tana wanke kaji da za ta yi masa dambun nama. Kamar a mafarki ta jiyo muryar Kanda mai aikin momi. Da sauri ta fito falo. Wai mafarki nake? Anti Kandala ce a gidan nan? Ta yi maganar tana murza idanu. Ha ha ha. To ko dai na mintsine ki ne don ki tabbatar. Rungume ta ta yi tana dariya. Zama suka yi akan kujera bayan sun gaisa ta kawo mata ruwa da abinci. Wai har da abinci ni da ba daɗewa zan yi ba? Zama ta yi gefenta tana faɗin. Ai kuwa sai kin ci. Ni da fushi ma nake da ke ko sau ɗaya baki taɓa zuwa ba tunda na zo gidan nan. Ki yi haƙuri, wallahi ina so na zo sai dai kin san halin momin taku. Yanzu ma cefa ne zan je, na sa'a direba baya nan ta ce na shiga Napep shine fa na ce bari na biyo a gaisa. Murmushi Zara ta tana faɗin momi kenan. Haka ta hana Khadija zuwa sai sau ɗaya ta zo da ta tambaya a gaban daɗi. Allah dai ya kyauta. Amin ya Allah. Sai haƙuri, wata rana komai zai wuce idan an yi haƙuri. Ina Halima? Ta je duba babanta da bai da lafiya. Da tare za mu tafi kuma wani uzurin ya sa ban samu na bi ta ba. Ayya, Allah ya bashi lafiya. Ashe labai tafiya ta tashi. Ta yi maganar tana cin abinci. Wallahi kuwa sati na sama zai tafi insha Allah. Sun jima suna fira kafin ta mata sallama ta bata kuɗi da ƙyar ta karɓa sai bayan tafiyarta ta shiga kicin ta ci gaba da aikinta. Bayan ta kammala ta yi wanka, sallar la'asar ta ta zauna ta sa wayar ta gaba tana tunani ta ina za ta fara. Ajiyar zuciya ta yi kafin daga bisani ta danna kiran ba tare da ta tantance me za ta faɗa masa ba. Mamana, na'am daɗi, ina wuni? Lafiya lau, fatan kuna lafiya. Lafiya lau muke, sai kewarka da muke ta yi, wannan karan ka jima baka dawo ba. Ku yi haƙuri, kuna raina. Yanayin aiki ne ya riƙe ni. Ba komai, Allah ya dawo da ku lafiya. Khadija ma ta faɗa min tare za su zo da yaya saboda matsalar idanunta. Eh, ta ce da ni idanun kwana biyu suna damunta, shi yasa na ce tafiyo Hafiz ɗin sai su ga likita. Ni ma sati mai zuwa zan bar Pakistan sai mu haɗe da su a India. Ba mamaki ma za mu dawo tare da Khadija ɗin. Ko za ki rako su ne? Ji ta kamar ta yi tsalle don murna cikin dakiya ta ce, da na ce zan biyo shi ɗin. To amma Halima kar a bar ta ita kaɗai a gida. Murmushi ya yi kafin daga bisani ya ce, ki shirya ku zo tare, zan yi wa Hafiz magana. Sai a kawo mata wata daga cikin 'yan uwa ta taya ta zama, ko ta dawo wajen momin taku ta zauna, tunda na ji an ce ta kusa haihuwa. Farin ciki kamar za ta rungume shi ta wayar, na gode daɗi, Allah ya ƙara lafiya. Amin ya Allah, zan tura miki kuɗi ta akawunt ɗinki sai ki shiri. Godiya ta shiga yi masa suka rabu zuciyar ta fal da farin ciki. Dare yayi tana sauraron yayi mata maganar tafiya, shiru bai ce da ita komai ba. Ta kuma sani sarai daɗi ya masa maganar, kawai maganar ne ba zai mata ba. Zuba masa idanu ta yi tana ci gaba da shirin tafiyar ta ɓoye. Ana sauran kwana 3 tafiya, yana shirin tafiya ofis, tana sanya masa maɓallin riga ya ce, kin kai ni ƙara wajen babanki ko? Fito da idanu ta yi tana faɗin, ƙara kuma, ni ɗin kuma? Da na yi kamar baki sani ba, akan tafiyar mu ce. Murmushi ta tana ƙarasa saka masa maɓallin ta ce, ni ba ƙara na kai ka ba, kawai dai ya tambaye ni ko ina so na biyo ku ne, ni kuma na ce masa eh, sai dai kar a bar Halima ita kaɗai. Ta faɗa masa yadda suka yi ta ƙara da cewa, kaga ai ba ƙara na kai ba ko? Ai fa yana iya yiwuwa ko ƙarar ne ko ba ƙarar ba ne. Ai kun gama shirya komai, dole kuma na bi. Zama ya gefen gado tare da zaunar da ita akan cinyoyinsa yana faɗin, zan fi kowa farin ciki idan har na tafi da ke. Ban ƙi mu kasance a tare a kowane lokaci ba, har bayan ba numfashi na Zahra. Sai dai ina tunanin rigimar Halima, ba lallai ne ta fahimta ba. Lumshe idanunta ta yi kafin daga bisani ta buɗe su tana kallon sa. Na fahimce ka tun a ranar, ka yi haƙuri. Allah ba ni ce na ce da daɗi zan bi ka ba, amma bari zan kira shi, na san me zan faɗa masa, sai a janye maganar tafiyar tawa. Jan karan hancin ta yi, kar ma ki fara, ki janyo mini faɗan daɗi. Za mu tafi ɗin kawai, Allah ya kaɗe duk wata fitina.
Allah ba zai faɗa ba, na san me zan faɗa masa. A'a, kar ki ce masa komai, ki dai shirya kawai. Komai na riga da na kammala komai na fitar ki ƙasar waje. Bata wani ja ba, dan dama bata shirya fasa tafiyar ba. Sauran kwana 2 tafiyar su, girkin Halima ne, suna kwance kan gado da daddare yana wasa da yatsun hannunta, ya ma rasa ta ina zai so mai mata maganar tafiyar shi da shi da Zahra. Ka ce kana so ka faɗa mini wata magana kuma ka yi shiru. Ba shiru na yi ba, kawai dai ina tunanin yadda za ki karɓi maganar ne. Ka sa jikina ya yi sanyi, ko wani abin ne ya samu baba. Tashi ya zauna, ita ma ta tashi ta zauna a gaban shi suna fuskantar juna. Don Allah menene? Ba abin da ya samu baba. Wata alfarma ce dai nake nema a wajenki. Alfarmar me ce da har sai ka toni ɗarɗar? Wace irin alfarma ce da ba zan yi maka ita ba a duniyar nan? Ka faɗa mini ko me zan ma. Hannunta ya riƙo ya sa cikin nashi. Don Allah ina so ki fahimce ni, ki kuma yarda da ni. Ba na yi hakan ba ne don na baƙanta miki rai. Ina so ne dama na faɗa miki tare da Zahra za mu yi wannan tafiyar. Kallon shi take babu ko ƙiftawa. Dama na ji a raina hakan za ta faru tun sanda ka fara maganar tafiyar. Tabbas na sani raina mini hankali kake. Da na ce zan bi ka, ka ce a'a, ko ɗayanmu ba za ka da shi ba. Ki fahimce ni, har ga Allah babu niyyar tafiya da ita. Kawai, kawai me? Ni ba ka da abin da za ka faɗa mini. Gaskiyar mama, kowa ya sai rariya dole ya san za ta yi masa zuba. Ni ce na fara neman ka, na fara kawo kaina wajenka. Sannan na auri zuciyar da ba ni take so ba, wata daban take so. Sannan ita ɗin danginka ce, dole ka nuna mini fifiko akan komai nata. Murza hannunta ya shiga yi ta fusge, ajiyar zuciya ya yi kafin daga bisani ya ce, kar ki yi mini gurguwar fahimta, kar kuma ɓacin rai ya sa zuciyar ki yi miki saƙe-saƙen abin da ba haka ba. Da ba na son ki, kina tunanin zan yarda na zaɓe ki a matsayin abokiyar rayuwata, uwar 'ya'yana? Dan Zahra tana 'yar uwata, hakan baya nufin zan fifita ta a kanki. Dukkanku abu ɗaya ne a wajena, aurenku nake, babu wani bambanci. Ke ma da a ce cikinki bai tsufa ba, sai na tafi da ku gaba ɗaya, dan dai a zauna lafiya. Amma cikinki ya tsu. Kaga Hafiz, dan Allah ka fitar mini a ɗaki. Ban buƙatar jin wani soki burutsunka. Da yake a can ɗin babu masu haihuwa, ko jirgin ne baya ɗaukar mai ciki oho. Kawai ka fitar mini a ɗaki. Duk yadda ya so ya lallashe ta, hakan ya ci tura, dole ya bar mata ɗakin ya tafi nasa ɗakin, zuciyarsa a ƙuntace. Da safe ko buɗe ɗakin ba ta yi ba, bare har ta haɗa musu karin kumallo, sai Zahra ya sa ta haɗa musu karin kumallo. Bayan ya kimtsa ya fita zuwa wajen wani ɗaurin auren abokinsa. Ta fito daga wanka kenan tana goge jikinta da ƙaramin tawul, Zahra ta shigo ɗakin. Halima, an tashi lafiya? Da ban tashi lafiya ba za ki ganni ne? Oh, Allah ya wuci zuciyarki, uwar gida sarautar mata. Tsaki Halima ta yi tana faɗa. Na ji an ce wai da ke za a yi tafiya. Ba dai tafiya ba, bismillah. Wallahi na tabbatar miki da sai kin yi da na sanin tafiyar nan. Ba za ki taɓa samun farin ciki ba har ku je ku dawo. Ki rubuta wannan ki ajiye a allon zuciyarki. Dariya Zahra ta yi. Me kika isa ki min? Wallahi babu abin da kika isa ki mini sai abin da Allah ya nufa. Don haka na riƙe Allah, na kuma tabbata da zai tsare ni da dukkan sharrin masharranta. Ta dafa kafaɗarta tana ci gaba da magana. Kin san dama Hausawa na faɗin ramuwa ta fi farau daɗi. Kina tunanin fashin da kika yi mini a ranar girki na na ƙaryar ciwo, mijina ya kwana a ɗakinki, kin ci bilis? Dama na ƙudurta a raina sai na rama. Lokacin ramuwar ne kuma ya zo. Fashin kwana ɗaya kika yi mini, ni kuma zan kasance da shi har tsawon wata 3 idan na so ma fin hakan. Don haka tafiya babu fashi da yardar Allah, sai dai ki haɗi zuciya ki mutu. Oh, haka ne ashe. Kin bani dariya wallahi. Yaro man kaza bai san wuta ba har sai ya faɗa. Mu zuba mu gani tsakanin ni da ke. Bata jira jin me Zahra za ta faɗa ba ta fice. Tsaki ce tana faɗin. Na gane idan har ina miki shiru ba ƙaramin raini ne zai shiga tsakanina da ke ba. Mayafi kawai ta sa ta ɗauki kiɗin mota a guje ta bar gida. Wannan fita Allah dai ya sa lafiya ce ya kuma tsare hanya. Wannan gudu kamar za ta tashi sama.
Mai gadi ya yi maganar yana rufe gate. Zaune take gaban Momi tana kuka. Wai shi Hafiz ɗin ne ya faɗa miki tare da Zahra za su yi tafiyar? Anya ko kunnenki ya jiye miki daidai? Wallahi haka ya faɗa mini, kuma ita ma ta tabbatar mini da hakan. Ni fa cewa yayi ba zai je da ko ɗaya daga cikinmu ba, sai gashi ya ce da ita zai tafi. Ni wallahi ina zargin gona abin suka yi masa, saboda yadda yake maganar sam ba a hayyacin shi yake ba. Sannan da kunne na na ji tana waya da gida, tana faɗin ai aikin yayi kyau sosai. Iya dai abin da na ji ta faɗa kenan. Tana gani na ta katse kira, sannan ta je gida kwananta ɗaya a can. Cikin huci ta ce, yayi kyau, zai zo ne ya same ni. Je ki sama ki ɗauko mini wayata. Da sauri ta je ta ɗauko mata. Bayan ta kawo mata, Momi kar ki faɗa masa na zo nan, ko kuma ni na faɗa miki. Ke dai Allah dai ya yi miki albarka da kika zo kika faɗa mini. Da ba zan sani ba har su tafi. Ba zan faɗa masa ba. Salama ta yi wa Momi ta barta tana ta faɗa. A bakin ƙofar shigowa suka haɗu da Khadija da take dawowa daga unguwa. Tauraruwa mai wutsiya, ganin ki ba alkhairi ba. Fitowa da idanu ta yi cikin takaici. Khadija ne kike faɗa magana? Faɗar magana ko faɗar gaskiya? Na tabbatar da wani abin ne ya kawo ki. Don tun da aka yi auren Anti Zahara da Yaya Hafiz, baki sake zuwa gidan nan da alkhairi ba, sai dai idan wani munafunci ne ya kawo ki. Numfashi ta za ta furzar, ji take kamar ta kama ta da duka, sai dai ta haɗiye ɓacin ran, gudun kar ta ɓata rawarta da tsalle. Yayi, na kuma gode. Ta bi ta gefenta ta fita. Ƙarasa shiga falon ta yi, ta samu Momi na waya. Ko me kake ka zo, ina jiran ka yanzun nan. Tana gama faɗa ta tsinke kiran, zama ta kusa da ita tana faɗin. Ya na ranki a ɓace? Ni da yayanki ne mana, wai ashe da Zahara yake shirin tafiyar nan ni ban sani ba. To menene a cikin Momi in ban da ɗora kai damuwa? Matarsa ce fa. Ai dama na san kin sani, faɗa ne dai biki ba. Ita kuma ɗaya matar tasa, me yasa ba zai tafi da ita ba? Wallahi dama tun da na ganta sai da jikina ya bani wata fitinar ce ta zo ta saƙa. Ita ɗin fa ciki ne da ita, haihuwa ko yau ko gobe. Idan har ta yi haƙuri, idan zai wata tafiyar ba sai ya yi da ita ba, menene a ciki? Ba za ki taɓa fahimtar abin da nake hange ba. Don haka in har ba za ki taya ni yaƙi ba, kar na sake jin kin sa min baki a maganata. Ɗaukar jakarta ta ta haura sama tana mamakin yadda Momi ta zama tamkar wahainiya. A da ba ta son Halima, amma yanzu saboda a tare a ƙuntata wa Zahra shine take nuna wa Halima so da goyon bayanta akan komai. Ai shikenan, a dai yi mu gani idan har tusa za ta hura wuta. Ta ƙarasa maganar tana ƙarasawa ɗakinta. Sai dare ya samu ya je gidan Momi, a ɗakinta ya same ta ta idar da sallar isha, zama ya yi gabanta yana gaishe ta. Bata ko amsa masa ba, ta hau faɗa. Wato saboda ka nuna mini ban isa da kai ba. Tun ɗazu na kira ka, na ce da kai ina neman ka, sai yanzu ka ga damar zuwa, ko ma na ce ta ga damar barin ka ka zo. Ba haka ba ne, wallahi rabona da gida tun safe da na fito ban koma ba. Sanda kika kira ni, a lokacin zan shiga ɗakin tiyata. Aiki bai bar ni ba sai yanzu. Kuma na ta kiran wayarki na yi miki bayani biki ɗaga ba. Ki yi haƙuri don Allah Momi. Tsaki ta yi tana hararar shi. Idan har ban yi haƙuri ba, zan dake ka ne? Wai Hafiz, don ka rena ni, ka shirya tafiya da matarka har jibi ne tafiyar, amma ba za ka faɗa mini ba, sai dai na ji a wani wajen. Riƙe kan shi yayi cikin damuwa ya ce, wallahi ina da niyyar faɗa miki dama. Na bari ne yau idan na zo sai na faɗa miki. Ba gaskiya ba ne, in har kana da niyyar faɗa mini, ai da ba za ka kai har yau baka faɗa ba. Su iyayenta da suka fi ni muhimmanci, ba ka kai ta ta yi sallama da su ba? Ba ni na kai ta ba, direba ne ya kai ta, amma ina mai baki haƙuri, na yi kuskure ba za a sake ba. Kama sake ɗin idan har ka samu damar yin hakan. Ka ji ni da kyau, in dai wannan tafiyar ce, in har ka ga ka yi ta da Zahara, ka tabbatar da babu numfashi a tare da ni. Idan kun dawo daga kai ni makabarta, sai ka ɗauki matarka ku tafi. Cikin tashin hankali ya ce, Subhanallah, Momi me ya zafi don Allah? Wuta ne ba zafi ba don ubanka. Wallahi, wallahi ba za ka tafi da Zahara ba. Idan har ka tafi da ita, yau sai na yafe wa Zahara da uwarta kai. Idanunsa suka yi jawur, ya kasa cewa ufa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata.
Tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.